بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Daraja Annabi Isa ta karu, amma sai Yahuda suka kai da Allah ƙyale shi da Allah. Duk wannan abin da ake cewa yana raye matacce, duk wanda dama kawai dan suma ne yake samun sa'a sai buga sai ya tashi. To magana tana zagayawa, sai Annabi Musa ya samu, Annabi Isa ya samu labari, sai ce aje a gaya wa Banu Isra'ila, duk wanda za a gaya wa a gaya masa, Yahudawa a gaya musu su je su nemo wanda ya fi daɗewa a mace su kai ni kabarinsa in tado shi, ai da izinin Allah nake. Suka ce ta faɗo gidan sauƙi, asirin Annabi Isa zai tonu. Suka ce to aje a gaya masa ya tada mana ran Samu ɗan Annabi Nuhu, shekararsa 4000 da rasuwa. Annabi Isa ya ce mu je kabarin. Aka je ana haƙa, ana haƙa, ana haƙa. Sai ce kai ku daina haƙan nan, ta isa haka nan. Sai ce Samu, sai ƙaƙaƙaƙaƙa, sai Samu ya taso daga kabari ya zauna cikin likafani. Sai mutane kuma kowa aka tsorata, aka tsorata, aka tsorata. Ya ce Samu, ya ce annabin Allah, Annabi Isa. Ya ce ka sani ne? Ya ce kai ne Isa ɗan Maryam. Na yadda da Allah ɗaya ne, na yadda kai annabin Allah ne, Isa ɗan Maryam. Ya ce to Samu, da ka mutu baka da furfura, ya aka yanzu gashi da ka tashi furfura ta yi ma project kanka da haɓaka duk furfura? Ya ce wallahi Annabi Isa, da ka kira ni ne na ji, sai na firgita, na tashi a firgice, sha nake kiyama ce ta tashi. To ya dai hira da shi, ya ce to yanzu ya kake so? Ya ce abin da nake so, dan Allah kakka kashe ni, kada Allah ya kashe ni, ka ce kawai in koma in kwanta. Magana ta fito? Saboda ya ce shekara ta 4000 da ɗauriya da mutuwa, amma da ka tada ni ɗin nan ina jin ɗacin mutuwa a makogaro na. To yaya? Shekara 4000 ya ce amma ina jin ɗacin mutuwa, dan Allah kada ka ce in mutu, a'a ka ce kawai in kwanta in koma. Ya ce to kwanta kai bacci, sai kawai ya koma. Kaga wannan, kaga ashe Annabi Sayyidi Abubakar ya san me yasa yake ba Sayyidi Umaru ansa. Saboda shi Sayyidi Umar ya samu wani nau'i ne kamar na rudewa, saboda haka duk wannan karatun ma sai duk ya manta da shi. Akwai mutanen Banu Isra'ila, abin rabon ayi, rabon ayi mana, su suka kashe ɗan uwansu saboda baƙin san abin duniya, sai kuma suka dinga mudara'a. Ai yanzu haka suwa ne suka kashe shi, ai wannan ai suwa ne wa yo wannan shakiyan yara irin suwa ne, su ne wa'annan su jefa wa'annan, wa'annan su jefa wa'annan. To abin ya zama fitina tsakaninsu, aka ce to lalle a je a gaya wa Annabi Musa ya gaya wa Allah a raya mana wane, ya faɗi waye ya kashe shi, saboda wannan fitinar ta mutu tsakaninmu. Sai Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Manzo Allah ya ce da duk saniya da sun kama sun yanka ta isa. To suka rinka yi wa Allah tambayar kwalailaita, Allah kuma ya dinga ba su ansa ta ilimi da ba za a kure shi ba, har sai da suka ce inna insha Allah. To daga nan Allah ya ce to kunkuru, Annabi ya ce ina ma dai ba su ce insha Allah ba, mu ji abin da zai faru. To da aka zo aka ebi naman wannan saniya ta wani ɗa mai biyayya ga uwarsa, wacce aka saye ta cike da ita da zinariya. Subhanallah, kai wani abu sai Allah. Wallahi duk wanda yake da uwa ya tsaya ya bi uwarsa. To Allah ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce ku ebi sashen naman wannan ku dake shi da ita, zai tashi ya faɗi kowa ya kashe shi. Aka dake shi da sashen naman wannan saniyar, sai ya tashi zaune, ya ce ai wane ne ya kashe ni, sai ya koma. Kaga wannan yana daga abin da annabi sai dai Abubakar yake ishara cewa Allah ba zai wa annabi haka ba. Yawwa, shi kuma sai dai Umaru saboda hankalinsa ya ɗan zautu, shi yasa ya ce annabi ba mutuwa yi ba, zuwa yi zai dawo. To ala ayi halin, wannan magana sai dai Abubakar cewa Allah ba zai ɗanɗana wa annabi mutuwa biyu ba, magana ce mai ƙimar gaske, magana ce ta ilimi, magana ce ta ma'arifa, magana ce ta ilimi, magana ce ta ma'arifa. Menene ma'arifa? Fannin sufaye na sanin Allah. Yanzu Malam Abdulkadir, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, duk annabawa akwai wanda shedan ba zai iya kama da shi ba? Babu. Saboda annabi ya faɗa ya ce shedan ba zai iya kama da ni ba. Saboda kaga manzon Allah rasuwar da yayi kawai ɗaya ce ba biyu ba ce. Duk wanda zai rasu rasuwa biyu zai yi. Bayan wannan rasuwar an ɗauke shi daga duniya, to in aka je kuma sai an raya, sai an kashe shi, sai an tada shi saboda ya ansa tambaya a barzahu. Amma banda manzon Allah, ɗaya ce an ɗauki wannan ran. To kuma ya faɗa ya ce annabi ordinary ba iri na ba na musamman sallallahu alaihi wasallama, in ya mutu ba zai kwana 40 ba sai Allah ya dawo masa da ransa a cikin jikinsa ya rinka tasarifi. Ya ce ni ne mafi girma a wajen Allah, in kwana 3 Allah bai dawo man da raina ba. Wannan wato wannan za ka ce maza Allah sallallahu alaihi shi yasa yake da wata keɓanta a wajen Allah wacce wani bai da ita. Rasuwarsa ba rasuwa ba ce wacce za a ce ordinary rasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa bayan rasuwar nan tasa ake ganin sa, wasu suke magana da shi, ya zamanto har ma Allah ya ƙara yadda da Shehu Ibrahim yake cewa masu sukar ganin manzan Allah ya ishe su asara, sukar da suka yi ya nuna ba sa cikin wanda za su iya ganin annabi. Ina ma dai mutum ya buri ya ce Allah sa mu cikin masu ganin annabi. Kaga wanda ya ce Allah sa mu cikin masu ganin annabi, to ya yarda ana ganin shi. Amma wanda ya ce ba a ganin annabi, Shehu Ibrahim ya ce to wannan ya ishe shi asara cewa baya cin waɗanda Allah zai sa su ga annabi a mafarki, balantana su gan shi kuru-kuru. Wannan duka yana daga cikin abin da sai dai Abubakar yake ishara cewa Allah ba zai ɗanɗana wa annabi mutuwa biyu ba. Ran an cire shi, amma kuma an mai da shi, to a sake cire shi, to shine Allah ba zai yi ba. Yawwa, ba zai masa haka ba. Yawwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ce idan kai masa sallama duk inda kake a duniya zai ansa maka, zai baka ansa, sawa'un a cikin sallah ne ko a cikin ziyara. Ko a cikin wani hali zai ansa maka. In ka ce assalamu alaika ya rasulullah, zai ce wa alaikum assalamu wane dan wane. Saboda haka idan aka ce mutum ya yi wa annabi sallama, aka sa mana a cikin sallah mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, saboda ba a san musulmi ya rinka ɗaukar annabi yana nesa da shi. Yawwa, annabi ba nesa yake da kai ba, sai dai idan kai ne nesa da shi. To ala ayi halin dai wannan shine maganar Sayyidi Abubakar cewa Allah la yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai hada maka mutuwa biyu ba, kamar yadda Sayyidi Umar yake faɗa. Amma mautatu ya ce amma mutuwa allati kutibat alayka, wacce aka rubuta maka, faqad muttaha, kayi ta. Qala Abu Salama, Abu Salama ya ce fa akhbarani Ibnu Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya gaya min anna Abubakar ce cewa Sayyidi Abubakar kharaja ya fito wa Umar radiyallahu anhu, sai dai Umar ya kallimun nasa, irin wannan maganar da yake wa mutane yana ci gaba da yi musu. Wallahi duk wanda ya kuskure ya ce annabi ya mutu, wallahi zan sare masa kai, annabi bai mutu ba, annabi zai dawo. To yana irin waɗannan maganganun da yake yi. Faqala sai dai Abubakar ya ce shi Umaru ijlis, bai saurari shi fa'a ba, sai ke saurare shi. Faqala ijlis, ya ce Umaru saurara, Umar zauna. Fa'a ba, sai kiya kawai, sai dai Abubakar ya ƙyale shi. Wata shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah. To da jin wannan a wajen Larabawa an san magana za ka yi huɗu ba kake budewa da ita. To fata shahada sai ya soma ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kaza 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 kaza. To sai jama'a duk suka balle daga wajen Umar sai suka dawo wajen Abubakar. Famala ilaihi nas, sai mutane suka dawo wajen Sayyidi Abubakar, wa taraku Umara, sai aka bar Umar shi kadai. Faqala sai Abubakar ya ce amma ba'du, wato bayan ya faɗa abin da mai huɗu ba yake gabatar da shi. Qala Allah ta'ala, ya ce Allah madaukin sarki ya ce amma ba'd, faman kana minkum ya'budu Muhammad, to jama'a wanda dama annabi Muhammad yake bautawa, fa inna Muhammadan qad mata, ya ce to annabi Muhammad ya rasu. Wa man kana ya'budullah, wanda kuma Allah dama annabi ya nuna masa Allah yake bautawa, fa inna Allah hayyul la yamut, Allah yana nan ba zai mutu ba. Saboda haka mu ci gaba da ibada yadda annabi ya koya mana, mu ci gaba da tafiya yadda annabi ya nuna mana. Qala ta'ala, abin da nake faɗa ba da baka kawai na faɗe shi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma Muhammadun, wannan annabi Muhammadu da muka turo muku a matsayin annabi bai zama ba illa rasulun, face annabi ne, qad khalat min qablihi rusulu, annabawa sun zo sun wuce kafin sa. Ina Annabi Musa, ina annabi Isa, ina annabi Nuhu, ina Annabi Ibrahim, ina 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 ina. Afa in mata, a'a, wani irin abu ne wannan? Yanzu idan aka ce shi annabi Muhammadin da muka turo muku ya rasu, au qutila, ko kuma a ce ɓataccen misali a wajen yaƙi ne aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, shikenan kuma sai ku watsar da Allah da annabi ku koma ga kafirci, haka za a yi? To shikenan Allah ya zuba muku ido. Wa man inqalib ala aqibihi, wanda ya juya ya koma wa kafirci saboda kallon shi annabi Muhammad yake kallo, annabi Muhammad ya rasu, to saboda haka shi ba shi ba Allah, to shikenan ya je, falan yadurra Allah shi ba zai iya cutar Allah da komai ba. Wata yajillahu shakirin, amma waɗanda suka yadda Allah ya yi masu baiwa da ni'ima da ya turo annabi Muhammadu, annabi Muhammadu ya koya masu, ya nuna masu, sun fahimta, sun yi imani, sun iya, to za su ci gaba da yi a matsayin godiya ga Allah.
To Allah zai saka musu. Fa wallahi, sai dai Abubakar ya ce na rantse da Allah. Da mai ba da riwaya kai yake cewa na rantse da Allah, laka annan nasa lam yakunu ya'lamuna, kai ka ce mutane ba su taɓa sanin anna Allah anzala al-ayati, ya saukar da wannan ayar ba. Da sai dai Abubakar ya karanta ta, sai suka ji kamar lokacin aka saukar da ita, kowa sai ya dawo hayyacinsa. Ba a saukar da ita ba hatta talaha Abubakar, kai ka ce Abubakar aka saukarwa da ita, yanzu ne aka soma jin ta fresh. Fatalaqaha minhu nas, sai mutane suka ji ta daga wajensa, saboda haka ayat ta tsima su ta shige su. Fama yusma'u basharun, ba wani wanda zaka ji yana magana illa ya tuluha, sai ita yake karantawa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat, shikenan kowa kaga shikenan maganar Umaru an rufe ta rif, ba wanda zai sake sayan sauraron Umaru. To a nan kafin mu tafi, kada mu manta abin da yasa Imam Bukhari ya kawo mana wannan maganar. Kuma ina so in daɗa tuna mana cewa Imam Bukhari idan ya kawo maka hadisi ya tusa maka shi sau kaza, to yana nan yana sane da me yake so ya gaya maka, hujjar abin da yake so ya gaya maka, to yana nan yana sane da ita. Abin da yasa ya kawo mana wannan maganar shine ad-dukhulu ala al-mayyit ba'da al-maut idza udrija fi akfanihi, cewa ya halatta a iya shiga wajen mamaci idan an haɗa shi an sa masa likkafaninsa, to in ta kama wani ya iya shiga wajensa. Shi kenan abin da yake so ya gaya mana, shi yasa ya kawo wannan hadisin. Kuma ga magana ai ta fito fili. To amma a nan kamar yadda ɗazun na tuna mana, a gaskiya wannan abin da ya danno ya shigo mana mu kauce masa. In aka yi rasuwa a ce a aje mutum kowa sai ya zo ya gan shi, wannan al'adar ba ta musulunci ba ce. A ce a je a yi masa kallon ƙarshe, wannan al'ada ce ta Kirista. To me amfanin kallon ƙarshen? Shi kenan ka rabu da shi kamar isal kuffaru min ashabil qubur. Ai in ka rasa mamacinka ba kun rabu ba ne har abada. Akwai abin da shari'a ta ce kai masa. Wannan abin da aka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza shine gata. Amma kallon da zaka yi masa na ƙarshe, to me zaka yi masa? Ka gaya man ina hujja, ina amfanin wannan kallon. Bai da shi. Al'ada ce ta Yahudawa, al'ada ce ta Nasaranawa, amma tana neman ta shigo mu. Aha, Alhaji, Alhaji, yawwa, ai shi yasa na tambaye Malam Abdulkadir, nace da yake su ne malamai masu leƙe-leƙen littafi, ko Allah ya sa ya leƙo ya gano inda aka ce ai haka. Wannan dai gashi, Malam Abdulkadir, ba na hankalinka nan da Allah. Wannan dai gashi ɗaurowa ta yi, sai ya di Abubakar an ce ya samu labari, sai di Umar ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu sai ya fille masa kai. Kaga wani situation ne aka shigo mai haɗari, mutane suna damuwa da rasuwar annabi, kuma ga tashin hankalin abin da Umar ya zo da shi. Saboda haka da ya zo bai wa kowa magana ba, ya wuce ɗakin Aisha, ya wuce wajen annabi, ya buɗe fuskar annabi, ya tabbatar da annabi ya rasu. To daga nan ne ya zo yi wannan maganganun. Kaga ɗaurowa ta ya je. Abin da ake so idan mutum ya rasu, in har za a yi wani abu, to a samo likita idan ba a yadda ya mutu ba. Domin yanzu wannan abin shi ma yana nema ya shigo mu, cewa ai an yi saurin kai shi kabari. To shi kenan, idan duk gidan ba wanda ya san alamar da mutum yake mutuwa, to aje a samo likita ya duba. Magana ta yi? A samo likita, amma in akwai waɗanda suka san alamar mutuwa, to in an ga ya mutu babu wata magana, a shiga yadda za a shirya shi kawai. Kuma ba a yadda mutum in ya mutu mutane su shigan masa ba, ba daidai ba ne.
Saboda idan mutum aka zare ransa a jikinsa, Allah kaɗai san me zai canja a cikinsa. Ya zama asiri, hatta waɗanda za su yi masa wanka amana ce a wajensu, ba za su faɗi wani halin da suka gan shi a kai ba. Amana ce, ba za su faɗa ba. Saboda kaga bai kamata a ce kowa kare da doki, kowa a je a zagaye shi a ne masa wanka ba. Wannan ba daidai ba ne. Shi nake gaya ma Alhaji, ba daidai ba ne. Mutum biyu ko uku waɗanda suka san yadda ake wanka su za su je su yi masa wanka. Amma bai kamata ba a ce mutum ya mutu ko mace ta mutu ane mata wanka, kowa ya je ya zagaye yana kallo, kamar yadda yanzu yara suke zagayewa in aka je makabarta, yara yan mitsi-mitsi. Abinda da mutanen da idan aka ce an yi mutuwa, hanyar gidan ma ba a son abi. Amma ban da yaran yanzu, yanzu in kai wasa ture ka za su yi su je wajen gaban kabarin. To wannan abin dai ba ya da kyau. Abin da ake so, in aka yi rasuwa, waɗanda suka iya wanka su za a samu mutum biyu ko uku kawai, a tanadar masu abin da suke buƙata na ruwa da turare da likkafani. In suka yi masa wanka su sa shi a likkafani, shikenan. In suka shirya shi a samu makara a sa, shikenan, a gaya wa jama'a a zo a yi masa sallah, daga nan a je a kai shi kabari. Wannan shine tsari na shari'a. Idan fa ba mu kula da shari'a ba, nan gan fa abin da Allah suke, wallahi sai mun ringa yin sa, cewa a kai mutum kabari a sa masa kuɗi ko wallahi suna yi Allah. To nan gaba in dai har ba mu dawo shari'ar musulunci ba, ba mu tsaya kan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da mu ba, muddin za mu aro al'adun mishau, mu aro al'adun Yahudawa, mu aro al'adun anna na Buda, to wallahi sai mun kai muna sawa gawan mu kuɗi ko muna sa mata wani abu. Ya wa alaihi ne. Na'am. Na'am.
Da za a samu a bi da ita a gidajen sadarwa.
Ah, Alhaji, wallahi.
Ai, a ga maka labarin ya ba shi ni sai kwanan nan da aka gwada rasuwa na gani.
Subhanallah.
Yayan mu Alhaji Hadiru ya rasu.
Allah sai wanda baka nan ɗin nan.
Ina nan bayan sallah karama wani dawo daga gida.
To, to, to.
Kawai sai na ga yara sun zo sun cika wuri.
Kaji ko?
An zo za a yi wanka, wai an cika an taru.
Kaji ko?
Tsoro nake aka ce za a yi wanka ba zai shiga. Yara suka zo suka taru ana a fito suna ba za su fito ba.
Kaji ko? Kaji ko? To ai abin ne Alhaji, harkar shari'a ce an banza da ita. Shari'ar an yi wofi da ita, kai ka ce Annabi bai tsara mana abin da za a yi ba. Shi yasa abin da Annabi ya ce a yi, to a tsaya masa kuma a ɗaure wa abin gindi, kada a bari, kada a bar kafa wani abu ya shigo ko kuma a ƙara wani abu. Wannan shine daidai, shine hutun al'umma. Amma wallahi mutane aka bar su da ra'ayinsu, mugun jeji za su shiga. Saboda haka abubuwan suna da buƙatar kuma Alhaji, ai shi yasa shi karantarwa ba a so a daina ta. Kuma duk mutumin da zai samu dama ya je makaranta, ko da minti kaɗan ne ya je, shi ko malami kada ya ƙwabran magana, ya wayar da kan al'umma, ya yi mata bayanin abin da Annabi ya ce a yi, abin da Allah ya ce a yi, kada ya ƙwabran baki. Allah ya mana jagora. To saboda haka wannan na Malam Kadir. Na'am. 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 Eh. To na kuma yadda da kai. Na yadda da kai, Malam Abdulkadir. A Malam Abdulkadir, ka fa zo da magana, ka fa fito da abin fili. Eh, tunda abin da yasa yanzu Alhaji misali, na sani idan yanzu ka faɗa mutane za su ji eh ko eh ko eh kuwa. To amma Wa zai tsaya a gyara? Wa zai tsaya a gyara? Ku yi haƙuri da Allah in ba ku wani labari. Ya dace da irin wannan. Wani ɗaki ne, to ɓera suna didi masu yadda suke so, suna watayawa. To sai suka ji sai suka ga kyanwa tana zuwa. To sai suka zauna suka yi mitin, suka ce to gidan nan fa ba lafiya. Me ya faru? Ce ah, to ga wannan azzalimar mage kyanwa tana shigo mana, ai ya kamata mu san yadda za mu yi da ita. To shikenan sai aka zauna aka yi mitin. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce, ciyaman, ne abin da nake gani kamata ya mu samu wata abu da ake cewa da ita ƙaraurawa, sai mu rataya wa mage, da ta zo kacau kacau sai mu watse. Sai aka yi tafi, aka yi tafi, aka ce ka zo da ra'ayi, ka zo da ra'ayi. Sai wani dattijo cikin ɓerayen sai ya ɗaga hannu ya ce, to tambaya nake yi, wa zai iya tunkarar kyanwa ya sa mata ƙaraurawa a cikin ku? Wa zai iya? To ai yanzu matsalar shi ne, idan ma aka faɗa, ina za a samu wani zakakurin malamin da zai tsaya ce kai wani ku tashi ku fita. Kai fa Alhaji, kai da matsayinka, amma kana ganin ka kasa ma, kana baya baya, balantana ka ce da wasu fita. To kai kenan ina ta ga waninka. Wannan abin da Malam Abdulkadir ya faɗa ni na yarda da shi. Alama ce dama annabi ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu bi mawt al-ulama'i hatta idza lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa aftahu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Kawai wannan shine. Allah ya kyauta. To wace ce?
Ai ya ɗauko bayanin.
A to bismillah Malam Abdulkadir, in akwai sauran bayani ai shi ake so a fahimta. Na'am. Saboda haka, sama da haka sai in nuna maka in ce wancan da wancan da wancan. Gaskiya ne. Subhanallahi, subhanallahi. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. To Allah ya mana jagora. Na'am. Eh. Eh. To Tijaniya za a yi al'ada ce, al'ada ce, ai duk maganar rashin karatun ne, duk maganar rashin karatun ne. To ina fata mun fahimci abin da yasa Imam Bukhari ya kawo mana wannan magana ko? Na'am. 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 Ai ni kullun cikin haka nake. Ni kaina ina wa kaina faɗa in koma makaranta. Yo ai magana ce ta gaskiya, ni kaina ina son in koma. To ai malamai na suna nan da yawa. Ni kaina ina wa kaina faɗa in koma makaranta. A ai wannan abin cikin sa nake kullun kullun. Allah dai mana jagora. حدثني يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني خارجة بن زيد بن ثابت أن أم العلاء امرأة من الأنصار بايعت النبي صلى الله عليه وسلم، أخبرته أنه اقتسم المهاجرون قرعة، فطار إلينا عثمان بن مظعون فأنزلناه في أبياتنا، فوجع وجعه الذي توفي فيه، فلما توفي وغسل وكفن في أثوابه دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: رحمة الله عليك أبا السائب، فشهادتي عليك قد أكرمك الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما يدريك أن الله قد أكرمه؟ فقلت: بأبي أنت يا رسول الله، فمن يكرمه الله؟ فقال: أما هو فقد جاءه اليقين، والله إني لأرجو له الخير، والله ما أدري وأنا رسول الله ما يفعل بي. قال: فوالله لا أزكي أحدا بعده أبدا. حدثنا يحيى بن بكير، يحيى بن بكير يا زنتر دمو، ya ce Laisu ya karbo wannan hadisin daga Uqail, shi kuma ya karbo daga Ibn Shihab, ya ce Kharijatu dan Zaid dan Sabit ya gaya mana anna Ummul Ala, cewa Ummul Ala imra'atun, wata mace ce, min al ansar, daga mutanen Madina. Bay'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi mubaya'a da Annabi, ma'ana ta musulunta. Akhbaratu, ta gaya wa Annabi cewa iqtasamal muhajiruna ko uqtusimal muhajiruna, amma dai iqtasamal muhajiruna yafi kyau. Muhajiruna, mutanen Madina, sun yi wato raba ƙur'atan, ƙuri'a, sun raba ƙuri'a. Fatara lana Usman ibn Maz'un, sai Usman dan Maz'un ya faɗo wajenmu. Ma'ana tana ishara ne zuwa ga abin da Annabi yayi na raba sahabbai, wane wane ne dan uwanka, wane wane ne dan uwanka, wane wane ne dan uwanka. Aka gama, Annabi bai hada Sayyidi Ali da kowa ba. Yace Annabi, to ai ni baka hada ni da wani ba. Yace ai kai dan uwana ne. Yace ai kai dan uwana ne. Na'am. Akhbaratu, ta gaya masa, tace Ansaru sun yi ƙuri'a, sai Sayyidi Usman dan Maz'un ya faɗo a cikin mu. Fa anzalnahu fi abyatina, sai muka shigar da shi a cikin ɗakin mu, ba a gidanmu ba kawai. Fa waja'a waja'ahu, sai gashi yayi rishin lafiya, har yayi rishin lafiya, rishin lafiyarsa allazi tuwfiya fihi, wanda ya rasu a cikin sa. Falamma tuwfiya, yayin da ya rasu, wa gusila, aka yi masa wanka, wa kufina, aka sa masa likafani, fi aswabihi, a cikin kayan likafaninsa. Da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya shigo gidan. Fa qultu, sai nace: rahmatullahi alayka Aba Sa'ib, Aba Sa'ib, Allah ya ji kanka. Fa shahadati alayka, shaida ta a wajenka, laqad akarmaka Allah, Allah ya girma ka. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: wa ma yudriki anna Allah qad akarmahu, me ya sanar da ke Allah ya girmama shi? Fa qultu, sai nace: bi abi anta ya Rasulullah, na rantse da mahaliccin babana manzon Allah, faman yukrimuhu Allah, to wane ne Allah zai girmama shi in dai mutum irin wannan bai zama mai girma ba? To wane ne yake samun girma a wajen Allah? Na janye magana ta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: amma huwa, ya ce shi dai wannan, faqad ja'ahu al-yaqin, ya ga tabbas. Subhanallah. Ya ce amma huwa faqad ja'ahu al-yaqin, shi dahir ta zo masa. Wato nikan ba ‘yan uwa wani misali, nake cewa duk wanda yake aikin kirki to yana yi ne amma bai ga dahir ba. Misalinsa kamar misalin da wata mu'amala ta kama ne aka bashi cek, kuɗi suna hannunsa, yawwa, an bashi cek, kaga dai an bashi dai ga yanan dai wani abu dai mai kirki, amma sunansa kwandras. An san kwandras? Alhaji, an san kwandras ko? Yawwa, to ka ji daɗin zuwa makaranta kenan. Kwandras ne, Allahu alam da yatsu ko babu. Ga cek dai an ba mutum, ko da kuɗi ko babu, Allahu alam. Duk aikin da mutum zai yi, duniya ta yi tsarara a nuna maka aikinka an karɓa, duniya ta yi tsarara a nuna maka ga sakamakon aikinka. Amma dai abin da Allah ya ce: wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka ci gaba da bauta wa Allah har ka je ranar da ba wata rana bayan ta a tare da kai. Idan mutum aka bashi cek, zai iya zuwa wajen kashiya In ya je ba kashiya, kashiya abin da aka koya masa zai duba, zai duba, ce ah, ya wannan ba sainin Alhaji ba ne, aiki ya koma baya. Kaga in ma Alhaji ne ya saki signature, to wannan check din bai zama kuɗi ba. A iya ba mutum check ya je banki, ce a wannan amount din ai Alhaji bai da shi, kaga ba zancen biya. A iya zuwa da check a ce to ai wannan check din tsoho ne, yanzu sabon check ake magana da shi, ko kuma kwanan watan ba shi aka sa ba, ranar ba ta yi ba, cewa aka yi a biya ran kaza ga watan kaza, ranar ba ta zo, sai ka je ka jira. To amma idan mutum ya ba kashiya check, ya gama bilimbituwarsa ta dubawa, ya buga sitamfi, ya kwaso kuɗi ya turo maka, to wannan shine atakil yaqin. Wannan check din ya tabbata kuɗi. To mutum ba zai ga wannan ba sai an zara ransa, sai ya shiga barzahu, kana zai ga alkhairin abin da yake yi, da salloli na farilla da na nafila da karatun Qur'ani da biyayya da duk wani abin kirki da ake. Duniya bata isa a nuna cewa ga abun ba ko ga lada abun ba, bata isa ba. Saboda haka ake son ƙarfin imani kai tai. Kuma Shehu Ibrahim yana cewa mu almajiran Shehu Tijjani malamitiyuna ne. Malamitiyuna su ne waɗanda idan suka yi abin kirki sun manta. Eh, waɗanda ba malamitiyuna ba, su abin da suka yi suna kilemin wajen Allah. In suka yi nafila raka ce to muna bin Allah kaza. To yaya? To amma malamitiyuna su in suka bauta wa Allah sun manta da wannan ibadar. Kawai Allah da baya mantuwa ya riƙe, ran da aka haɗu ya ce ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai ga kaza, ai ga kaza, ai ga kaza, amma kai da kai ka manta. To haka ake so. Amin amin. Yace amma huwa faqad ja'ahu yaqin. Manzo Allah ya ce to shi dai wannan Usman dan Maz'un to ya ga dahir, tunda ransa ya fita ba zai sake dawowa duniya ba. Duk abin da za a nuna masa za a iya nuna masa, saboda ba zai dawo ba ya gaya wani. Yawwa, wallahi ya ce inni ni la'arjul khaira, ina fatan, ina yi masa fatan alkhairi. Wallahi inni la'arju lahul khaira, ina yi masa fatan alkhairi. Wallahi ya ce na rantse da Allah, ma adari, ni ban san ma yuf'alu bi, ya za a yi da ni ba, wa ana rasulullah, ni kuma gani ina matsayin manzon Allah. To wannan shine layi na tawadu'u tsakanin bawa da Allah. Haka ake so kullum mutum ya rinka kaskantar da kansa a wajen Allah. Manzo Allah ya ce man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kai dan Allah ko ga Allah, to Allah zai ɗaukaka shi. Amma ba dan haka ba annabi, to me Allah ya ɓoye wa annabi? Me Allah ya aje wanda bai ba annabi ba? Nake ganin wannan manzo Allah ya yi tawazu ne, ya kaskantar da kai ne. Wasu malamai suka ce a'a, ai ita wannan maganar manzo Allah ya faɗe ta ne kafin Allah ya sanar da shi cewa inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To wannan faɗar wasu malamai ne, amma dai su malamai muhaqqiqai ba sa tare da wannan maganar. To manzon Allah da yake cewa kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adam baina tin wal ma'i, annabi ne ni, na san ni annabi ne lokacin annabi Adam yana tsakanin laka da tabo, ma'ana ba a gama kwaba shi ba. Sai kaga in annabi ya faɗi wannan magana ce ta mai ƙasƙantar da kai ga Allah. Idan annabi ya faɗi wannan, yana son kowa a ƙasƙantar da kai ga Allah game da shi. Yawa yawa, a ƙasƙantar da kai ga Allah game da kowa, amma kuma babu abin da za a yi wa Allah Tsakaninsa da bawa irin a ce ana kyauta masa zato da Allah. Babu. Yawwa. Wannan shine ma'anar maganar in ta fito. حدثنا سعيد بن عفير. نعم. تو وأنا رسول الله ما يفعل بي. قال ya ce wallahi la na rantsi da Allah la uzakki ba zan tsarkake ahadan wani ba'adahu abadan, ba zan sake cewa wane kaza ba ne. To a nan kamar dai yadda na faɗa ɗazun, wannan ita wannan baiwar Allah ita ce take magana saboda saninta da wannan bawan Allah. Manzon Allah shi kuma ya faɗi wannan magana, ya ce shi ba zai sake tsarkake wani ba. Yadda na faɗa wannan maganar ta ƙasƙantar da kai ce annabi ya yi tsakaninsa da Allah. Amma in ba haka ba, ai akwai al'asharu al-mubasharatu bil jannati, akwai mutane 10 wa'inda manzon Allah ya ce kowane ɗan aljanna ne. To yaya? Kana duniya kana takawa, annabi ya ce wane ka ce na mai ce ɗan aljanna ne kai. Yaya? Akwai wata rana manzon Allah a masallaci ana zaune sai ya nuna wata ƙofa ya ce kun ga ƙofa nan? Suka ce eh. Ya ce to duk wanda ya shigo ta kowaye ɗan aljanna ne. Subhanallah. In ba annabi ba zai wannan. Ana nan wani bawan Allah ya shigo, da ya shigo ya ɗan riƙe takalminsa ya je ya aje, ya yi nafila ya zo aka sanyo annabi gaba. Ashe ana kallon bawan Allah nan. Kashe gari annabi ya sake duban wata ƙofa ya ce wannan ƙofar duk wanda ya shigo ta kowaye wanda ya soma shigowa ɗan aljanna ne. Sai wannan bawan Allah shi ya shigo. Na uku ma annabi ya ce wannan ƙofar duk wanda ya shigo ta ya soma shigowa kowaye ɗan aljanna ne. Aka zuba ido sai aka ga bawan Allah nan ne. Sai dai Abdullahi ɗan Umar bawan Allah sai ya bi wannan bawan Allah gidansa. Da ya je ya same shi sai ce gafata malam, wallahi ai na zo gida ne birgima muka yi da baba, to shine ka san zafin baba. Ya ce Umar kai da gidanku, Abdullahi kai da gidanku, ai nan gidanku ne, kai zamanka. Ya zauna ya kwana, shi dabarar shi so yake ya ga mutumin nan kwana sallah yake ko kwana wuridi yake yi. Bawan Allah nan da ya zo ya yi kwanciyarsa kan gado, ya yi tabbacinsa, bai tashi ba sai da ji an ce as-salatu khairun minan naumi, sai tashi ya alwala ya ji aka yi sallah da shi. Kashe gari haka, kashe gari haka. Ran na uku sai dai Abdullahi dan Umar ya ce gafta mala, ya ce sai dai Abdullahi ya ce to a gaskiya zan koma gida, kada ka ga baka ganni ba, wallahi dama dai ba faɗa muka yi da baba ba, to amma wani abu ne ya faru na ce kila baka sani ba. Sau uku kana hudowa ta wata ƙofa, annabi ya ce duk wanda ya hudo wannan ƙofa ɗan aljanna ne, to kai ke hudowa. To shine sai na ce sai na zo na ga wani aiki ne kake yi. To kuma a gaskiya ni na zo na kwana uku da kai, to kuma na lura dai gaskiya ni ban ga wani abu ba wanda kake na wanda yake ya shallake na mutane. To shine na ce zan tambaye ka dan Allah ka gaya min menene kake yi wanda ka samu wannan abin daga wajen annabi. Yace to sai dai Abdullahi me muke yi mu? Ai mu ba ma komai, sai dai ni ina da wani hali ɗaya. Kaga in na kwantan nan wallahi cewa nake in ma akwai wani wanda ya man wani abu na yafi masa, ba wani abu tsakanina da wani ɗan adam a duniya, ba na kwana da kowa, kuma in ma ka yi min sai in ce na yafe maka, in kwanta fresh in tashi fresh. Ya ce to da wannan ne, da wannan ne. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan ne saboda kai kuna tayonta da Alhaji Umar wallahi. Menene dan gidan liman? Ba za ka zagayo ka mu sai ka tada shi ya tsatsallako.
Saboda haka manzon Allah ya faɗi wannan magana ne dan tawazu, dan kuma wanda ya rasu in za a yi magana a kansa kada a wuce kyautata masa zato da Allah. Yawa, a ci gaba da roƙa masa Allah, a ci gaba da roƙa masa Allah, a ci gaba da yi masa addu'a. Yawwa, to wannan shine. Saboda nukan faɗakar da ‘yan uwa cewa shi ɗan adam idan ransa ya fita daga jikinsa babu abin da yake so irin addu'a. Kowaye, kowaye ba abin da yake so irin addu'a. Saboda nake cewa addu'a ƙarin alkhairi ne Allah ya ba al'ummar Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya mutu, fayilukansa gaba ɗaya na shigarwa da na fitarwa an rufe, sai a aje, illa min salasin, sai abu uku. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. Menene ma'anar sadaka mai gudana? Abinda da dukiyarka za ka yi shi amma wasu ne za su amfana, shi ne sadaka mai gudana. Da jikinka za ka yi shi amma wasu ne za su ke amfana da abin, wannan ita ce sadaka mai gudana. Babu iyaka, ba iyaka. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma karatun da yake ake amfani da shi. A nan Malam Abdulkadir, mu kula da kyau, kada kai zaton wai sai ka koya wa mutum fiqhu ko ka koya mutum hadisi ko ka koya mutum alqur'ani. A'a, idan ka koya wa mutum walla yana ciyar da iyalansa, to wannan kamar shi yana zuwa lahira. Idan ka koya wa mutum aikin lantarki yana ciyar da iyalansa, to kamar shi yana zuwa lahira dan ka mutu. Idan ka koya wa mutum gini yana ciyar da iyalansa, kamar shi yana zuwa lahira. Idan ka koya mutum kasuwanci yana ciyar da iyalansa, to kamar shi yana zuwa wajen Allah. Au ilmin yuntafa'u bihi, duk karatun da za a amfana da shi in dai ka koya wa mutane, to in ka mutu wannan abin da kai suna amfana da shi, sakamako yana zuwa, sakamako yana zuwa. Aw waladin salihin, ko dan kirki. Abin da yasa manzo Allah ya ce ko dan kirki, ba inda zaka samu dan kirki ba a wahala a kansa ba. Duk ɗan kirki uwarsa da ubansa sun wahala a kansa. Saboda haka mai hankali da ‘ya'yanmu, mu tsaya tsayuwar alif wajen tarbiyyantar da su, mu tsaya mu yi iya abin da za mu yi na shirya su da kintsa su, iya abin da za mu iya, mu bawa Allah raguwa. Amma duk ɗan kirki da annabi ya faɗa awwaladin salihin, ba a samun ɗan kirki ɓagas, sai an wahala. Duk ɗan kirkin da ka gani wallahi wahala aka yi a kansa. To banda wannan abin da manzon Allah ya gaya mana cewa idan mutum ya karanta ko ya aikata aiki na tatsawu'i ya aika wa mamacinsa da shi, Allah zai kai masa lada. Wannan ƙari ne. Misali, ka karanta wani yanki na Alƙur'ani ka ce Allah kai wa na ladar, zai kai masa. Ka yi masa addu'a, Allah ka ji kanwa ne, Allah zai kai masa. Ka ba da sadaka, ko kai tasbihi, ko kai wata nafila, ko kai wani abu, ka ce Allah ya kai wa wani ladar, duk Allah zai yi, in dai ba aikin farilla ba ne. Aikin farillan ma manzon Allah ya shigar da haji a ciki, ya shigar da haji. To amma yanzu akwai wani abin da ya shigo. Akwai wani kamfani da ake da shi a Saudiya, Almanasiku bil Inaba. A can aka samu wani kamfani, gwamnatin Saudiya ta yi masa rijista. Aka samu mutane, shi kamfanin ya samu mutane. Idan kana da wanda za a yi masa umra ko a yi masa haji, to Alhaji Umar sai a zauna ko? Sai a in kana da wanda za a yi masa umra ko a yi masa haji, daga nan sai ka aika, sai a tada mutum a can, sai a ɗauki hotonsa Na yi niyyar yin umra a kan wane, Allah ka kai masa ladar, sai a kama umra. Ko kuma na yi niyyar yin aikin haji a madadin wane, Allah ka kai masa ladar, sai a ɗauka a bidiyo an soma sai a turo maka. In an gama kuma sai a rubuta certificate cewa ran kaza ga watan kaza wane ya yi umra a madadin wane. Eh? Al-inabat, al-inabatu, al-manasik bil inaba, al-manasik bil inaba. To wannan kamfani a Najeriya da Afirka da wahala yayi kwarjini ko ya karɓu. Abin da yasa ba zai karɓu ba, Hausawa mun saba umra ko haji tafiyan ma wani kayan gabas ne. Maganar ta fito? Da ragowa. A'a, a bari a yi bayani. Yanzu shi in aka ce mutum ai ya tafi umra, ai kaga wani abu ne za a ji shi giringingin. A wani kafarsa ashe ta yi tsauri haka, ashe kafarsa ta kafu. Umra fa aka ce ya tafi, yaya? Ko kuma ai ya tafi haji. Kafin a kawo ladar Allah sai an kawo tukulun kuɗin da za a tara a biya umra ko haji. Ƙimar wannan ita ce Bahaushe zai soma kawowa kafin ya ƙararo ladar Allah. To shi yasa wancan sai dai a hankali zai karɓu, amma yana nan ana da shi. To kaga wannan duka yana daga cikin abin da zai taimaka wa mamaci. Abin da nake yi wa ‘yan uwa bayani, nake cewa da su mutanen da idan annabi ya yi magana ko Allah ya yi magana, kawai su faɗi abin da suka fahimta ko babu evidence ko babu shaida. Amma mu yanzu maganganun nan da na faɗa, Allah ya kawo mana abin da zai nuna mana shaidar eh haka abu ne mai yiwuwa cikin sauƙi. Kamar yaya? Kaga dai mutumin da ya rasu, Allah kaɗai san inda yake. Mu dai an gaya mana yana barzahu, amma a ina, a ina, ya yake, ya yake, Allah kaɗai ya sani. To mu a yau idan kana da ɗan uwa a Port Harcourt ko kana da ɗan uwa a Hong Kong, sai kuka yi waya, wani muna lafiya lafiya lau, wallahi wani da Allah ina cikin wani hali ne, kana da yan kuɗi a nan? Ya wani ina da kuɗi. Kana da account? Eh, ina da shi. To turo man. Kagat kat kat kat, minti 2 shu ya tafi. Shi kuma da ya duba kagat kagat kat shu, sai ka ji birim, sai ka duba sai ga ya aiko ma da kuɗi. Yaya magana ta fito? Haka zai yiwu? Haka zai yiwu? To haka nan mamaci in kai mai addu'a sai ya ji birim, sai mala'iku su ce wane ne ya turo maka da addu'a kaza. Yawwa, sai ka ji da ya ji birim, sai wannan fa, sai mala'iku su ce wane ne ya yi maka addu'a kaza, wane ne ya ba da sadaka ya ce Allah ya turo maka ladar, wane ne ya yi sauka ya ce Allah ya baka ladar, wane ne ya yi umra ya ce Allah ya turo maka ladar, wane ne ya yi hajji ya ce Allah ya turo maka ladar. Har ma su waɗanda suke barzahu suna alfahari da junansu cewa kai wani kana da jama'a wallahi, kaga sai addu'a ake ta turo maka, sai alheri ake ta turo maka. To kuma haka suke so zakiru, zaka hana su ne? Mutum abin da ya ga zai ai shi zai yi. Eh, abin da mutum ya ga zai yi shi zai yi. Na'am, saura minti nawa? Akwai ragowar hadisin? Wanne ne? Haddasa Sa'idun shine za a yi? To bara a yi shi a gurguje. حدثنا سعيد بن عفير حدثنا الليث مثله قال نافع بن يزيد عن عقيل ما يفعل به، وتابعه شعيب وعمرو بن دينار ومعمر الحديث. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة قال سمعت محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال لما قتل أبي جعلت أكشف الثوب عن وجهه أبكي وينهوني، والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينهاني، فجعلت عمتي فاطمة تبكي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم تبكين أو لا تبكين، ما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفعتموه. تابعه ابن جريج. أخبرني ابن المنكدر سمع جابرا رضي الله عنه الحديث. Yace حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار ya zantar da mu. حدثنا غندر، غندر ya zantar da mu. حدثنا شعبة، شعبة ya zantar da mu. قال ya ce سمعت محمد بن المنكدر، naji Muhammad dan Munkadir. قال ya ce سمعت جابر، naji Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yadda. قال ya ce لما قتل أبي، yayin da aka kashe babana, a جعلت أكشف الثوب, sai na haɗu ina yaye yanki عن وجهه daga fuskarsa, ma'ana mayafin da aka lulluɓe shi da shi, sai in kwaye in dubi fuskarsa, أبكي in dinga kuka. وينهوني, su ‘yan gidan suna hana ni. والنبي صلى الله عليه وسلم, amma manzo Allah لا ينهاني, baya hana ni. فجعلت عمتي, sai babata ta haɗu, wato ‘yar uwar babata, ‘yar uwar babana, a sai ta haɗu ta Fadima تبكي tana kuka. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, sai manzo Allah ya ce تبكين, eh ka iya yin kuka, أو لا تبكين, ko ki kuka ko kar ki kuka, ما زالت الملائكة, mala'iku ba su kushe ba, تظله tana masa inuwa, بأجنحتها da fukafukanta, حتى رفعتموه, har kuka ɗauke shi za ku kai shi makabarta. Tun da aka zo da ya rasu, mala'iku suka zo suka rufe gurin. To kuma a haka ko ki kuka ko kaki kuka, ga abin da Allah ya masa. To wannan duk suna daɗa nuna mana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗazun na ƙasƙantar da kai ne. Kuma abin da ya faɗa ake cewa ya faɗe shi ne kafin قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم. Ya faɗe shi ne kafin a saukan masa da إنا فتحنا لك فتحا مبينا. To amma wannan duka nake cewa eh haka ne, amma kuma annabi dai akan tawazu ya faɗa, saboda annabi tun kafin ya shigo duniya ya san waye shi, kuma shi ne ƙofar Allah, wanda duk ya zo Allah ta wajensa ba zai sadu da Allah ba, kuma shi ne rahamar Allah tsantsagwaro. Yawwa, saboda haka annabi in ya ce bai san abin da za a yi da shi ba, to kaga wannan ya faɗe shi ne a babe na tawazu. Saura minti nawa? Ha? To tambaya ɗaya. Na'am, gafata malam. Na'am. Mutumin da ya zo masallacin juma'a sai ya shiga cikin masallacin juma'a kana zai nafila ko duk inda ya samu? A tsarin da shari'a ta shirya, ba wanda son ranmu yake so ba. Idan ka shigo masallaci, ƙwaryar masallaci, ba ɗaga kai za ka yi ka dubi inda fanka take ba. A'a, dubi inda sahu ya ƙare ka daso wani. Haka ake so. Ana dasawa, ana dasawa har ya cika maƙil ba masaka tsinke. To daga nan sai waje ta kama, ita ma ta zama ba masaka tsinke. Daga nan sai hanyoyi su kama, su ma daga nan in za su tafi duk inda za su tafi, to nan duk inda ka samu kanka nan za ka yi nafila. Abu Bakarata wani sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya taɓa shigowa ya samu ma ana sallah, saboda gudun kada ya rasa raka'a sai ya yi niyya bayan sahu ya yi sallah. A nan ya yi sallah kamar yadda wanda kake magana ya yi sallah. Da ya gama aka sallame, manzan Allah ya waigo sai ya hango shi, ya ce Abi Bakarata, zadakallahu hirsan wala ta'ud. Ya ce Allah ya ƙara ma kwaɗan sallada, dan sallada shi ke kawo mutum masallaci. Kada ka sake abin da ka yi. Idan ka zo masallaci ka nemi inda sahu yake ka shiga ka sada shi, haka ake so. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.